سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri a kuma wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan masu kallonmu ba su manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun karkare ne ga bayani na yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi da kuma abin da yake faɗa idan zai cire tufafinsa. Yau za mu shiga irin addu'a da kuma zikiri wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi lokacin da zai zaga bayan gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan zai zaga yana cewa: Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Abinda ake nufi da sunan Allah, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga dukkanin wata ƙazanta, ina kuma neman tsarinka daga dukkanin wasu shaiɗanu. Wannan yana nuna mana yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya damu ya kuma ke kulawa da ambaton Ubangiji da karantar da al'ummarsa yadda za su nemi kariya, su nemi ɗauki, su nemi agaji da tanyo daga wajen mahaliccinsu mai girma da ɗaukaka. Lokacin da mutum ya shiga ban ɗaki, guri ne wanda ike na ƙazanta, guri ne wanda babu mamaki a iya samun wani ƙwaro ko wani abu wanda zai iya cutar da mutum. Wannan abin zai zama daga cikin ƙananan halittu ne ko kuma i zama daga cikin manyan halittu kamar shaidanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wannan addu'a wacce mutum zai faɗa a lokacin da zai shiga bayi. Addu'ar da mutum zai yi idan zai fito daga bayan gida, sai mutum ya ce: Ghufranak, ghufranak, ghufranak. Abinda ake nufi, ya Ubangiji, ina neman gafararka. Ya Ubangiji, ina neman gafararka. Ni'imomi wanda Allah mai girma da ɗaukaka ike wa bayi suna da yawa, ba za su ƙirgu ba, ba za a iya ƙidaye su ba. Daga ciki akwai ni'imar lafiya da kuma baka abin da za ka yi amfani da shi wajen sha da wajen ci. Sannan bayan wannan abin da ka sha ko ka ci ya shiga cikinka, ya yi maka amfani, to abin da i zamanto ba shi da amfani a jikinka, Allah ya baka dama, ya baka ikon ka fitar da wannan abin, domin zai zama maka matsala, zai zama maka cuta. To shi ma wannan ba ƙanƙanuwan ni'ima ba ce.
Ni'ima ce wacce in an ce ka yi godiya akan wannan ni'ima, babu abin da za ka iya kawowa, babu abin da za ka iya faɗa ko ka aikata wanda za a ce ka biya ladan wannan ni'ima da wannan baiwa da Allah yi maka. To abin da za ka yi shine ka nemi gafarar Ubangiji saboda takaitawa, saboda kasawa, saboda gajiyawa wajen godiya ga Allah bisa ga ni'imomin da ike maka, wanda ba za ka iya ƙididdige su ba, ba kuma za ka iya lasafta su ba. Zikirin da ake yi idan za a fara alwala, wanda zai fara alwala ya ce bismillah, bismillah, bismillah. Abinda ka ce, ina farawa da sunan Allah. Wannan kalma bismillah ita ce kalmar da ta zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a ƙarawa ba a ragewa a kanta. Kada wani mutum ya yi karambani ya ce bari in faɗe ta ga baki ɗayanta, na ce bismillahir rahmanir rahim. Ka ce bismillahir rahmanir rahim daidai ne, amma ina da mahallinsa. Don haka a wannan guri abin da ake so mutum ya takaita a kansa ya ce bismillah. Zikirin da ake yi idan an ƙare alwala, na farko za ka iya cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Za ka iya cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'ana, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Za ka iya faɗan wannan ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ma'ana, ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin masu tuba, masu yawan tuba, kuma ka sanya ni daga cikin masu tsarkaka. Ya Ubangiji, ka sanya ni daga cikin masu yawan tuba, ka sanya ni daga cikin masu tsarkaka. Abinda ake nufi a nan, Allah ya azurta ka da samun mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka samu tsarkin zuci, sannan kuma ka samu tsarki na jiki, ka samu tsarki na tufafi, ka samu tsarkaka daga dukkanin wani haƙƙi wanda ba naka ba. Haƙƙoƙin mutane, kada Allah i jarrabe ka da faɗawa cikinsu. Ko kuma ka ce subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ma'ana, Tsarki ya tabbata gare ka, ya Ubangiji, godiya da yabo sun tabbata gare ka. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Ina neman gafararka kuma ina tuba izuwa gare ka. Addu'ar da ake yi a lokacin da za a fito daga gida. Idan za ka fito daga gidanka, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya maka ka faɗa, ya kai bawan Allah, sai ka ce: Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Da sunan Allah, na dogara ga Allah, babu ƙarfi, babu dabara sai da ƙarfin Allah. Wannan addu'ar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya gaya mana cewa duk mutumin da ya faɗi wannan addu'ar a lokacin da zai fito daga gidansa, sai mala'iku su ce da shi: kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaitan. Duk lokacin da mutum ya faɗi wannan, abin da za a ce masa, an magance maka duk abin da kake jin tsoro, kuma an baka kariya da tsari daga duk abin da zai dame ka, kuma an shiryar da kai. Shaiɗanun da suke biye da mutane, sai wannan shaiɗanin sai i gudu ya rabu da kai. Abokin tafiyarsa ɗaya shaiɗan ɗin sai ice da ɗan uwansa, to yaya za ka yi da mutumin da aka shiryar da shi, aka magance masa, aka kuma ba shi tsari? Wannan shi ne irin abin da ke cikin addu'o'i wanda suke fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuma ka ga dama, ka iya musanya waccan da wannan, ka ce: Allahumma inni a'udhu bika an adil aw udal aw azil aw uzal aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alai. Ma'ana, ya Ubangiji, ina neman tsarinka kada ka banni na ɓata, ko a ɓatar da ni, ko ne tuntuɓe, ko a sa ni ne tuntuɓe, ko ne zalunci, ko a zalunce ni, ko ne wauta, ko a yi min wauta. Addu'ar da ake yi lokacin da za a shiga gida. Idan mutum zai shiga gidansa, abin da zai ce: Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna Wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ma'ana, da sunan Allah na shiga, da sunan Allah na fita, kuma ga Allah Ubangijinmu muke dogaro. Da sunan Allah muka shiga, da kuma sunan Allah muka fita, kuma ga Allah Ubangijinmu muke dogara. To daga sannan sai mutum ya yi sallama, sannan ya shiga gidansa. Wannan ina nuna mana hatta gidanka naka mallakinka wanda iyalinka suke ciki, idan za ka shiga ana son ka shiga da addu'a, ana son ka shiga da zikiri, da irin zikirin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ba a shiga gida ko da naka ne sai da sallama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya. Addu'ar da ake yi idan za a tafi masallaci, idan mutum zai tafi masallaci, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ya dinga faɗa a kan hanyarsa ta zuwa masallaci, ya ce: Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran wa a'zim li nuran wa 'azzim li nuran waj'al li nuran waj'alni nuran. Allahumma a'tini nuran waj'al fi 'asabi nuran wa fi lahmi nuran wa fi dami nuran wa fi sha'ri nuran wa fi bashari nuran. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran wa a'zim li nuran wa 'azzim li nuran waj'al li nuran waj'alni nuran. Allahumma a'tini nuran waj'al fi 'asabi nuran wa fi lahmi nuran wa fi dami nuran wa fi sha'ri nuran wa fi basari nuran. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran waj'al fi nafsi nuran Wa a'zim li nuran wa azzim li nuran waj'al li nuran waj'alni nuran. Allahumma a'tini nuran waj'al fi 'asabi nuran wa fi lahmi nuran wa fi dami nuran wa fi sha'ri nuran wa fi bashari nuran. Ma'ana, ya Ubangiji, ka sanya haske a cikin zuciyata, ka sanya haske a kan harshena, ka sanya haske a cikin kunnena, ka sanya haske a cikin ganina, ka sanya haske a sama da ni, ka sanya haske a ƙasa da ni, ka sanya haske a haguna, ka sanya haske a damana, ka sanya haske a gabana, ka sanya haske a bayana, ka sanya haske a cikin zuciyata, ka girmama haskena, ka sanya min haske, ka mayar da ni haske, ka bani haske, ka sanya haske a cikin jijiyoyina, ka sanya haske a cikin tsokata, ka sanya haske a cikin jikina, ka sanya haske a cikin jinina, ka sanya haske a cikin gashina. Wannan addu'ar ita ce addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar ga mutumin da yake kan hanyarsa ta zuwa masallaci. Abin da ke cikin wannan addu'ar baki ɗayansa shine roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya haske a rayuwar mutum, ya haskaka masa hanya, ya nuna masa daidai, ya ba shi fahimta, ya ba shi lafiya, ya ba shi ganewa, ya sanya masa albarka a cikin rayuwarsa. Allah ka mana albarka, ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Addu'ar da ake yi idan za a shiga masallaci, lokacin da mai yin sallah ya zo masallaci, yakan saka ƙafarsa ta dama ne ta zama ita ce farkon abin da zai fara shiga masallaci, sannan ya ce: A'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Ma'ana, ina neman tsari da Allah mai girma da fuskarsa mai daraja da mulkinsa dawwamamme daga shaiɗan abin jefewa. Wannan ita ma tana daga cikin addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya wa mutum da idinga faɗatta a lokacin da zai shiga masallaci. In ko mutum ya ga dama, ya iya cewa: Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Bismillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. Ma'ana, da sunan Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzan Allah. Ya Ubangiji, ka buɗe min ƙofofin rahamarka. Addu'ar da ake yi yayin fitowa daga masallaci, lokacin da masallaci ya idar da sallah zai fito daga masallaci, ana son ya fara fito da ƙafarsa ta hagu, akasin abin da i a lokacin da zai shiga masallaci. Ya fara da ƙafar dama, a lokacin fitowa i fito da ƙafar hagu, sannan ya ce: Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Ma'ana, da sunan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah. Ya Ubangiji, ina roƙonka daga falalarka. Ya Ubangiji, ka tsare ni daga shaiɗan abin jefewa. Zikirin da ake da kuma addu'ar da ake yi idan ka ji an fara kiran sallah. A lokacin da ka ji mai kiran sallah yana yin kiran sallah, sai ka dinga maimaita abin da yake faɗa. Idan ya ce Allahu Akbar, kai ma ka ce Allahu Akbar. In ya ce Allahu Akbar, ka sake faɗa, kai ma ka ce Allahu Akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Idan ya ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. In ya ce hayya ala salah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce hayya ala falah, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Idan ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. A ƙarshe sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islami dina. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasula. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulan. Sannan sai ka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Sannan ka ce Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima, آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
إنك لا تخلف الميعاد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar. A duk lokacin da muka ji mai kiran sallah yana yin kiran sallah, ga abin da za mu faɗa a farkon kiran sallah, tsakiyar kiran sallah da ƙarshen kiran sallah, sai mu kasance mun yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan bigire. A kuma iya nan za mu tsaya, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان.